Bashir Yahuza Malumfashi ke gabatar maku da bunƙasasshen littafin Taskar Tatsuniyoyi, littafi na 1 zuwa na 14, wallafar Dr. Bukar Usman, OON HFNAL. Ku biyo mu. Wannan shine ci gaba da bunƙasasshen sharhin kundin Taskar Tatsuniyoyi daga Farfesa Salisu Ahmad Yakasai na Jami'ar Usmanu Danfodiyo, Sokoto. Sai kuma labari na takwas mai taken Darajar Neman Sani, wanda ya fito a cikin shafi na 338 zuwa na 341. Shi kuma wannan labari na wani bawan Allah ne mai suna Duna, wanda yake zaune da matarsa Delu, wadda bata taɓa ko ɓatan wata ba, amma shi bai damu ba, kuma matar ta bar komai ga mai sama, wato Allah. Amma wata rana sai Allah ya ba ta rabo na ɗa namiji, aka raɗa masa suna Mai Shuni. Da ɗan ya girma sai Duna ya ce wa matarsa a lafazi na shawara, "Kin ga dai gashi mun rayu cikin duhun jahilci, ya kamata mu tura Mai Shuni makaranta." Da farko ta nuna tsoron kada yaron ya galabaita, amma saboda fahimtar darajar sani da ƙarshe ta yarda. A kwana a tashi sai mahaifinsa Duna ya rasu, inda Delu ta yi baƙin ciki matuƙa. Bayan shekara 20, Mai Shuni ya zama babban malami kuma mai dukiya. Sai ya shirya zuwa neman mahaifiyarsa, kuma ya same ta a inda ya gina mata katafaren gida, ya ba ta kuɗi masu yawa jingim. Bayan haka ya gina babbar makaranta a garinsu, daga nan ya koma garin da yake da zama, ya kwashi iyalinsa, ya koma mahaifarsa da zama, ya zama babban malami a garinsu, a inda ake zuwa ɗaukar karatu daga ko'ina a wannan yanki nasu. Sai kuma littafi na takwas cikin Taskar Tatsuniyoyi, wanda marubucin ya yi wa laƙabi da Ɗan Agwai da Kura da wasu labarai. A cikin wannan littafi za mu yi nazarin labaru biyu, na farkonsu shine Cin Amanar Ɗan Uwa a shafi na 363 zuwa na 366. Babi na huɗu da kuma Dogarawa Uku, wato a shafi na 367 zuwa na 369. A babi na biyar, bari mu fara da labarin Cin Amanar Ɗan Uwa. Wannan tatsuniya darasi da saƙonta a fili yake tun a wajen sunan tatsuniyar. An gina wannan tatsuniyar kan labarin wani mutum da 'ya'yansa guda biyu. Wata rana ya sa ran neman furannin ƙawa, inda aka ce duk wanda ya nasa ya fi kyau zai fi nuna masa soyayya, kuma za a yi masa aure. Shikenan sai suka je, da suka je sai ƙaramin ɗan ya yi dace da samun fure mai kyau, amma da babban ya fahimci haka sai ya ƙwace kuma ya kashe ɗan uwan nasa. Babansu ya cika alƙawari ya yi masa aure. Ana nan har wuni biyu ƙaramin ɗansa bai dawo ba. Wata rana wani boka ya zo ya ci karo da ƙashin yaron da aka kashe, a inda ƙashin ya yi ta waƙa. Sarki ya sa a yi shela washegari cewa kowa zo ƙofar fada domin a tambaye su wanda ya yi wannan ɗanyen aiki, wato wanda wannan waƙar take ƙunsa kenan. Sai sarki ya ce a hura wuta domin ƙashin ya faɗi wanda ya yi kisan kai. A inda aka ba da ƙashin sai asiri ya tonu cewa yayansa ne ya kashe yaron da ƙashin ke waƙa. Sarki ya ce a kama shi a kashe, sai aka kama shi aka kashe, aka yi maganin wanda ya ci amanar ɗan uwansa. Har ila yau a cikin littafi na 13 mai laƙabi da Duguli Ɗan Bajinta da wasu labarai, za mu yi nazarin labarai biyu, wato Makafin Ɓarayi a shafi na 797 zuwa na 600, da Daskin da Riɗi a shafi na 618 zuwa na 621. Labarin Makafin Ɓarayi an gina shi ne akan rayuwar wasu samari su uku.
Da suka yi niyyar cewa su makafi ne domin su yaudari mutane su yi sata. Suka je wani gari suka tambayi gidan sarki, kowannensu da sandarsa, suka faɗi gaban sarki suka ce su makafi ne, suna son sarki ya taimake su da masauki. Sarki ya tausaya masu, ya ba su masauki da abinci, amma su kuma kullum suna ta tunanin abin da za su yi sata a gidan. Wata rana sarki ya fita yin lalura, sai suka sace akwatin dukiyarsa suka jefa a cikin wata rijiya marar ruwa. Sarki ya ba da sanarwa cewa akwatinsa ya ɓata a gidansa. Su kuwa sai suka dogara sandunansu suka yi wa sarki jaje dangane da wannan lamari. Da suka lura duk mutane sun watse, sai suka yanke shawarar su sami igiya su jawo akwatin daga cikin rijiyar. A nan ne suka fara shawarar wanda zai shiga rijiyar ya ɗauko akwatin a jefa masa igiya ya fito. Sai ka aka yi rashin sa'a, kowannensu yana da niyyar hallaka ɗayan uwansa don ya handame dukiyar shi. Babban a tunaninsa idan ƙarami ya shiga ya fito da akwatin zai jefa duwatsu ya halaka shi. Shi kuwa ƙaramin tuni har ya buɗe akwatin ya fito ya sungume shi ya gudu da shi. Babban bai sani ba. Da babban ya gama jefa duwatsu sai ya je don ya ɗauke akwatin, amma sai tarar an kwance igiya an tafi da akwati. Mamaki ya kama shi, daga nan ya shiga bin sawun ƙaramin har iske shi a daji, ya ce masa, "Yaya kai mana haka?" Shi kuma ƙaramin ya ce, "Kai da kake niyyar halaka ni fa?" Suka ce, "To yanzu dai a manta da komai, su raba kayan." A nan ne suka shiga kicikicin rabo da rigimar akan wanda ya fi cancanta da kaso mafi yawa. Babban ya ce shi ne, ƙarami ya ce shi ne, kowanne da dalilansa. Haka suka yi ta musu har suka yanke shawarar su je wajen sarki a raba musu. Sun manta da cewar sun sato akwatin ne a gidan sarki. A gaban sarki suka ci gaba da musu da haɗama, sai sarki ya ce su buɗe. Da suka buɗe sai sarki ya ga lalle akwatinsa ne, duk da yake ya san su a matsayin makafi. A nan ne ya kira sarkin fada a inda aka yanke musu hukuncin kisa. A nan ne sai mu ce sata ta saci sata. Sai kuma tatsuniyar Daskin da Riɗi, wadda sananniyar tatsuniya ce a ƙasar Hausa. Wani labari ne na wasu 'yan mata su shida, wato gyaɗa da alkama da masara da shinkafa da dawa da kuma daudawa. Daudawa ba ta da farin jini saboda mummuna ce kuma tana wari. Shikenan sai aka shirya cewa kowace ta yi kwalliya. Daddawa ma ta shiga kayanta duk da yake tsumma ne, sai sauran suka ce ba za ta bi su ba saboda ta sa tsumma kuma tana wari. Suna tafiya har suka isa bakin kogi a inda suka tarar da wata tsohuwa, sai ta ce, "'Yan mata, ku taimake ni ku cuɗanya ni a bayana mana." Sai kowace ta yi tsaki ta ce, "Kina ganin mun sha kwalliya haka muna neman samari ki ce mu cuɗanya ki?" Su suka wuce. Bayan sun tafi sai daddawa ta ɓullo za ta wuce, sai tsohuwa ta nemi wannan taimako na cuɗawa. Ita kuma daddawa ta ce, "To amma ina tsoron kada bayanki ya ɓurme." A inda tsohuwa ta ce, "Haba 'yar nan, kar ki damu." Daudawa na cikin cuɗa tsohuwa sai bayan tsohuwa ya ɓurme, a inda tsoro ya kama daddawa, a inda tsohuwa ta tambaye ta, "Me kika gani a ciki?" Sai daddawa ta ce, "Na ga ƙwayaye guda biyu." Tsohuwa ta umarci daddawa da ta ɗauko su, kuma ta ce ta fasa ɗaya. Tana fasa sai ga tufafi masu kyau da sarƙa da 'yan kunne na alfarma, a inda sai ta umarci daddawa da ta yi wanka kuma ta yi kwalliya, ta zaɓi mafi kyau daga cikin kayan ta saka. Da ta fito daga kogi daga wanka sai ta fasa ɗaya ƙwan, sai ga doki ingarma ƙosashe, sai ta kama ta hau, ta tafi. Nan da nan kuwa ta isa inda samari suke.
Ta ja linzami ta tsaya, ta jira domin ana shiga ɗai-ɗai da ɗaiɗai ne. Daga nan ne kowacensu ta shiga wurin samarin, aka fara da gyaɗa. Kowace ta shiga sai ta yi waƙa kamar haka. Gyaɗa ce ta fara, ta ce, "Asalam salam ɗan yaro, asalam salam." Ɗan yaro ya amsa da cewa, "Wace ce nan take mini asalam salam?" Ta haka kowace yarinya take gabatar da kanta, shi kuma sai buƙace su da su faɗi sunansa, amma sai kowace ta ce ba ta sani ba. Sai umarce ta da cewa ta koma da baya. Can da ƙarshe sai daddawa ta shigo ta ce, "Asalam salam ɗan yaro, asalam salam." Yaro ya amsa, "Wace ce nan take mani asalam salam?" Daddawa ta ci gaba da cewa, "Daddawar ka ce take maka asalam salam. Mai sanya miya daɗi ɗan yaro, mai sanya miya daɗi." Sai yaro ya ce, "Na ji naki suna yarinya, faɗi nawa suna." Daddawa ta ce, "Daskin dariɗi ɗan yaro, daskin dariɗi." Yaro ya ce, "Buɗe ki shigo yarinya, buɗe ki shigo ki sha daɗi." Sai daudawa ta buɗe ta shiga, sauran kuma suna jiran fitowarta. Sai suka ji shiru, sai suka ce bari su leƙa ko ta laɓe ne don tsoron in ta fita kar su yi mata tsiya. Da suka je sai suka ga ta ci nasara, sai mamaki ya kama su baki ɗaya. Da suka ga hassada da rainin da suka yi mata ba su hana ta samun daskin da riɗi ba, sai suka yi ta kokowar zama 'yan aikinta. Da iyayen 'yan matan suka ji shiru, sai suka bi sawu, da suka je sai suka tarar daddawa ce ta ci nasara. Duk sai suka yi mamaki, kuma kowace ta yi ƙoƙarin zama 'yar aikin daudawa. Yanzu haka su da 'ya'yansu duk suna can, kuma shi ya sa daddawa take da daraja fiye da gyaɗa da dawa da shinkafa da masara da alkama, domin in babu ita ba za a ji daɗin abinci da aka yi da su ba. Masu kallonmu da saurare, a nan za mu ɗiga aya a wannan mako a cikin wannan ƙayataccen karatu na Taskar Tatsuniyoyi, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, a ci gaba da biyo mu Taskar Tatsuniyoyi.